Ana ci gaba da godewa gwamnan jihar Kano, Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta yadda yake nuna a soyayyarsa ga mutanen da suka taimaka masa kamar dai Sani Danja, yayin da aka hango yanayin yanda ya ziyarci wajen taron bikin yar wajen a babban jarumin na masana'antar Kannywood, wanda kuma aka gwagwarmaya aka kafa jam'iyyar a NNPP din. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ba mutane mamaki, wanda kuma waɗansu suka ma shiga farin ciki da shauƙi, ta yadda har aka fara raɗe-raɗi a kan cewa ya ba da gudunmawar kuɗi ba kaɗan ba. Lallai babu shakka a daidai wannan lokaci duniya ta ɗauka, haka zalika mutane sun karɓi zancen da muhimmanci, ta yadda suka hango yadda Sani Danja ya yi murna da kuma farin ciki a dangane da ziyarar gwamnan jihar Kano mai albarka, wato gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Waɗansu mutanen sun fahimci Injiniya Abba Kabir Yusuf a daidai da tunanin yadda suke ganin cewa za su fahimce sa, yadda suke ganin cewa 'yan siyasa duka suna suka tara, amma dai Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sha bamban. Yayin da suka hango wannan irin shidima da yi da kuma gudunmawa da ya bayar a wajen bikin, hakan ya yi farin ciki sosai. Lallai babu shakka shauƙin mutane shine shauƙin a shugabannin da suke mulkar mutanen, amma a ta ɓangaren shugabannin da suka fuskanci daɗin mutane da kuma a jin ba daɗin su. Dai wannan lokaci mun hango hotunan ita kanta a gidan Sani Danjan tare da shi kansa a Injiniya Abba Kabir Yusuf a tare. Wannan ne ba mu tabbaci da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya halarci wajen bikin, ta yadda ya nuna murnarsa da farin ciki, wanda har ta kai ta kawo ga aka samu aka kafta masu hotunan a tare. Masu mu ne yau da kullum, shin wanne irin ƙalubale ne Injiniya Abba Kabir Yusuf yake fuskanta a yanzu haka? Idan akwai wannan ƙalubale, to ya share wa mutane tantama ta yadda ya ziyarci wajen taron bikin 'yar gidan Sani Danjan, ta yadda yake ganin cewa a shi kansa jarumin masana'antar Kano din ya bashi gudunmawa ta musamman lokacin da yake kakar yaƙin neman zaɓen nasa a shekarar 2023, inda kuma har aka samu nasarar ya haye wannan kan kujera tasa ta gwamnan jihar Kano. Hakikanin gaskiya shi ma bai manta da shi kansa jarumin masana'antar Kano din ba, ma'ana dai jarumi Abba Kabir Yusuf, ta yadda ya ɗauki nauyin ganin cewa ya je wajen bikin 'yar tasa, ya kuma nuna farin ciki da murna a dangane da ita kanta 'yar tasa, wanda hakan zai jawo yanayin yadda mutane suke mai kallo ya kasance sun canja fuskar kallon nasu. Sai dai ko da a ce ya yi haka ne domin mabiya su tabbatar da cewa yana tare da wanda ya taimake sa, to lallai fa ba lallai ba ne waɗansu su fahimta, sai dai waɗansu kuma za su yi mai kallon kawai yayi ne saboda niyyar zuciyarsa, yayi ne domin Allah ba don gyara tafiyar siyasarsa ba. Masu mu ne da kullum, shin ku wanne irin ƙalubale ne za ku yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf a dangane da yanayin yadda muke ganin Injiniya Abba Kabir Yusuf din ya taka rawar gani? Sai dai waɗansu kuma sukan iya kalubalanta su sa da waɗansu maganganun waɗanda ba a rasa ba na yau da kullum a dangane da yanayin yadda gwamnan jihar Kano ya kasance akan tafi da sauran ayyukansa da sauran abubuwansa. Amma dai mu'amalarsa da mutane hakika mai kyau ce, ta yadda muka hango baya rena mutum komai kankantarsa, yana daraja mutum, haka zalika yana nuna wa duniya cewa shi lalle masoyin mutane ne waɗanda suke tare na yau da kullum. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari a dangane da ziyartar wajen bikin taron 'yar gidan shahararren jarumin na masana'antar Kannywood ɗin, wato Sani Danja. Sani Danja ya nuna farin cikinsa ƙwarai da gaske ta yadda ya samu karramawa daga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. A daidai wannan lokaci muna sa ran masu sauraron mu na yau da kullum za ku yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf kyakkyawan fahimta, haka zalika za ku taya wannan aure da fatan alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya. Ku biyo mu ta comment section domin jin abin da yake bakin ku.